الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله، ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا musulmi, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Laraba 13 ga watan Rajab, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442, wanda ya daidai da 24 ga watan Fabrairu, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021. Allah Maɗaukakin Sarki Ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda a yau da yarda Allah za mu yi zama na biyu wanda ya ƙunshi ɓangare na uku da na huɗu, waton part 3 da part 4 na wani muhimmin karatu da muka sama suna da jana'izar aƙidar 'yan kogo, wanda kamar yadda na yi bayani a wancan satin, jana'iza ce ta wata mummunar aƙida wadda aka yi dakonta aka shigo mu da ita a cikin wannan ƙasar domin a hargitsa addininmu. Ta fara ne a Kano, amma kuma ta mutu a Sokoto. Don haka za mu yi jana'izarta, za mu yi mata likafani da baƙin ƙyalle domin baƙar aƙida ce. Ga makabartar Kirista nan kusa gare mu, domin aƙida ce da bata cancanci makabartar musulmi ba. Aƙida ce ba Yahudiya, aƙida ce wadda aka gina akan rusa addinin Musulunci. Aƙida ce wadda manyan mujaddidanta su ne su Ignatius Goldziher, su Joseph Schacht, su Margoliouth, su Subuhi, su Muhammad Sharur da makamantansu, wanda a lokacin karatunmu na bamu misali da shi Muhammad Sharur ɗin nan ko? Wanda koyau insha Allahu ta'ala zai shiga cikin misalinmu, wanda wani takadari ne, wani ba Yahudi ne, wanda ya ma musulunci ta'annuti, ta'annuti mai girma kuma ta'annuti mai yawa. Wannan aƙidar madugunta ya zo da bayanai daban-daban waɗanda suke rusa ainihin asali na shari'ar musulunci, wanda mun ambaci wasu daga cikin aƙidodin. Kamar yadda ne bayani, akwai su da yawa, amma na zaƙulo 50 ne daga cikinsu, waɗanda nake so in bi su ɗaya bayan ɗaya, in tattauna su, in fitar ma mutane da gaskiya tsantsatta, saboda su fahimci cewa dukkanin karantarwar da take cikin wannan aƙidar karantarwa ce ta ƙarya. An gina ta ne bisa ga cika baki da bubbun kari da alfahari, amma kuma ba a yi karatun ba. Wancan satin mun ɗauki aƙidu biyar, wanda na daga cikinsu ci ma Annabi bunsuru ko? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mutum ya dibe shi ya ce mai bunsuru, la haula wala quwwata illa billah. Mun ji hadisin da ya ƙarya jingina ya ce can aka ce bunsuru ko? Kuma mun karanta shi ɗaya bayan ɗaya, ba mu ji inda aka ce bunsurun ba. Don haka shi ya ce ma Annabi haka. Sa'an nan da maganar shi, wal iyazu billah, cewa Annabi na tsutsa azzakarin al-Imam Hussein radiyallahu anhu, wanda mun yi ɗaiɗaiɗai da wannan maganar. A cikin mun yi mishi wankin babban bargo. Don haka ya yi faɗuwa baƙar tasa. Kowa ya gano cewa maƙiyin addinin Musulunci ne. Na uku, cewa an yi auren Annabi da Nana Khadija radiyallahu anha a buge cikin maye. Kaga a nan ya zargi Annabi cewa Annabi ɗan giya ne. Sannan Nana Khadija 'yar giya ce, kuma ita ke dafa giyar a ba mahaifinta ya sha, shi ma ya bugu. Sannan dangi Annabi 'yan giya ne. Sannan gobe ya dawo ya ce kuma yana kariya, yana son Ahlul Baiti. Mai dubin ahlul baitin Nabi At-tahirun at-tayyibun, ya dube su ya ce musu 'yan giya. Sannan kuma duka a cikin wannan ciwa yake fa wai martaban ma'aiki yake karewa. Na huɗu, mun karanta bayani inda yake cewa Anas ɗan Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya buɗe ma annabi al'aura yana tsirara, annabi na taɓin jikin Anas yana gwada mai wanke na wanke na in ka tashi wankan janaba. Mun ko bainar da ƙaryar shi, mun tona asirin shi, mai mishi wankin ɗan Kano matsakiyar kasuwa. Wake da wannan. Sa'an nan na biyar, mun ɗauki hadisan birai waɗanda yake so ya ƙaryata don ya ga hadisin cikin Sahihul Bukhari. Ɗaya daga cikin dama buƙatoci shi ko kuma kwangilar da ya ɗauko na rusa manyan littattafan musulunci irin su Sahihul Bukhari. To daga cikin wannan akwai miyagun maganganu daban-daban waɗanda sun wuce nan. Akwai su. Yau mun ɗauki biyar daga cikinsu. Muna so idan akwai lokaci ya zamanto mu tattauna waɗannan biyar ɗin. Ko ba don su kaɗai ba ne. A'a, akwai cin mutunci da ya ma annabi, akwai cin mutuncin da yake masahabbai daban-daban. Akwai wani cin mutunci da ya ma Mu'awiya ibn Abi Sufyana, wanda shekaran jiya nake ƙara saurara abin ba daɗi. Mu'awiya fa sahabi annabi ne. Idan aka karanta maka kissa ta gaskiya ta Mu'awiya, za ka ga tsantsar bawan Allah wallahi. Za ka ga ɗan aljanna na tafiya da ƙafafun shi. Amma abin da yake cewa ko kare a bola ya fi Mu'awiya. Kuma rayuwar Mu'awiya ƙazanta ce, tana cike da yaudara da makirci da ha'inci da ɗaukaka 'yan iskan gari, kisan kai, cin hanci da rashawa, ƙasƙanta maɗaukaka da maganganu masu muni waɗanda yake faɗi game da Sayyidina Mu'awiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. To kada mu yi mamaki wanda ya ce ƙur'ani bai cika ba. Ya ce ƙur'ani bai cika ba. Ai za mu ji inda ya samu wannan mazhabar ta ƙur'ani bai cika ba. Za mu ji iyayen shi cikin wannan mazhabar. Dama zantutuka ne na Yahudu yake zuwa yana tsintuwa. Na yi karo da wani website na ake ciro waɗannan abubuwa ana ba ƙasar Faransa tana yaɗawa. Ƙasar Iran ita take buga katun ɗaya annabi. Ta yi katun ɗaya annabi ya fi katun 200. Ga annabi tsirara da shi da Ummul Mu'minin Aisha tsirara yana saduwa da ita. Iran ta buga shi. Jibi za ta miƙa ma Faransa ko ta miƙa ma wata ƙasa ta ce ku yaɗa. Su dawo kuma su ce a mu masu son Ahlul Baiti ne. Yana nan cikin intanet. Inda babu ƙasa aka gardama kokowa ko? Da haka yana cikin intanet su suka buga. Ka dubi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka dubi ƙasƙancin da suke mishi cikin katun. Sannan su ba Yahudawa. Don shi ne wasu malamai ke cewa wallahi waɗannan mutanen ko Yahudawa sun fi su. To yau za mu ɗauka cikin abubuwa biyar. Na farko ce wadda ya yi annabi sallallahu alaihi wasallam yana aika mahaifiyar Anas bin Malik ta je ta riƙa leƙo mai al'auran mata a garin Madina. La haula wala quwwata illa billah. Ummu Sulaima ya aljanna fa, wai ta annabi ki aika ta je tana leƙo mai al'auran mata. Yau ko wanda fi kowa zama ɗan tasha na wannan aikin. Na biyu ya ce annabi ya zaɓi ƙatti biyar ya je da su cikin ɗakin Nana Aisha. An ba su abinci sun ci sun sha, annabi ya ce su kwana nan su wa Aisha layi. Annabi ya sadu da ita ya gama su zo su duk su yi zina da ita. Yau ko kolo jaki bunsuru yana ma iyali ne haka. Balle ka dibi mai girma, mai daraja, mai kima.
Wanda duniya Allah bai halicci wanda ya girman shi ba. Duk da mala'ika Jibril lokacin da aka yi Isra'i da aka kai bakin magaryar tikewa cewa iyakacin guri na kenan, ba zai wuce wannan wurin ba.
إلا له مقام معلوم.
An taka an kai sama ta bakwai, har an kai inda babu wata halittar Allah wadda ta isa ta kai wannan gurin. Annabi Muhammad ɗai ya isa ya tsallaka wannan gurin. Allah ya gwada mishi ayoyi daban-daban. Wala qadar amin ayati rabbihil kubra, ayar Ubangiji mafi ɗaukaka ya gane ta. Duk wani abu wanda kake zato da wanda baka zato, babu abin da Allah bai gwada ma annabi ba na ikon Allah. Sannan ya wuce ya zance da Allah ba tare da tafinta ba. Har aka samu al'imamu Hassan bin Abil Hassan al-Basri yake rantsuwa da Allah cewa wallahi a lokacin Annabi Muhammad ya ga Allah. Abdullahi da Abbas yake cewa wallahi annabi ya ga Allah. Ummul Mu'minin Aisha, Abu Huraira, Abu Zare al-Ghifari suka ce a annabi bai ga Allah ba, ya dai magana da Allah a wannan gure. Ka dibi girma da daraja Annabi Muhammad, sannan a ce ya aikata wannan aiki na karnukanci. La haula wala quwwata illa billah. Sa'annan ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam na uku yana aika a mai fashi da makami, a mai kwacen dukiya. Don haka wani azzalumin basaraki ne kenan ko wanda ke aikawa a kashe mutane, a ƙwace dukiyarsu. Na huɗu ya ce auren Annabi sallallahu alaihi wasallam da na Safiya bintu Huyai radiyallahu anha, ya ce fyaɗe ne mai daraja ta farin, fyaɗe ne mai daraja ta farko, haka ya ambata. Ya kashe ubanta, ya kashe mijinta, ya kwana da ita cikin wannan daren. Sannan annabi ya sa an kashe wata mata, ya kwanda mijinta. Annabi Muhammad ka iya buɗe baki ka ci ya kwanda wani namiji. Wallahi wannan ya isa ya sa Allah ya muna girgizar ƙasa a Najeriya. Wannan ya isa ya sa duk wani bala'in Allah ya tabbatu gare mu a Najeriya. Sa'an nan na biyar ya ce ma annabi shashasha, mutumin banza, ba gidaje, mai taɓin ƙwaƙwalwa, maƙaryaci, wanda ka shiga cikin magagi ya yi zancen banza. In kai magana ce cikin Bukhari ya karanta, to za mu ɗauko hadisan cikin Bukhari, wanda duk ya kawo mini lafazi inda Imamul Bukhari ya zo da shi a haka, ko wani daga cikin malaman musulunci, manzon Allah sha sha sha, mutumin banza, ba gidaje, mai taɓin ƙwaƙwalwa, maƙaryaci, wanda ke shiga cikin magagi ya yi zancen banza, wanda duk ya kawo min shi na sai shi wallahi da gidana da motata da kuma ƙara naira miliyan 20. Ba suna alfahari da yado hadisi aka ga screen na abin nan ba, YouTube. To su yado muna wannan. Sannan duk abin da suka yado ba wanda ba mu karanta ba, ba wanda ba mu sani ba tun inda aka fito. Mun san fassarar shi. Abin da aka rubuta daban, abin da suke faɗi daban. In an rubuta Allahu Akbar su fassara daban, su ce an zagi Allah. In an ce Muhammadu Rasulullah su fassara shi da wani abu daban. Dukkanin hadisan nan yabon annabi ne ma ake yi ba, amma sai su ɗauko yabon sai su juyar da shi, su mayar da shi ya koma zagi. Nan na aka samu wani daga cikinsu ya ce ai karanta muka yi, ya ce wallahi annabi Adam mushriki na. Ina ka karanta, ina ka ga annabi Adam mushriki na? Ya ce fi kitabillahi, cikin Alkur'ani. Alaran makaranta muna aya ta 189 da 90 cikin Suratul Araf.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به، فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
Allah Maɗaukakin sarki a wannan ayar ce huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida. Allah shine wanda ya halicce ku daga rayuwa ɗaya. Waje minha zawjaha, ya halicci matatta daga wannan rayuwar, wato ya halicci mutane daga Annabi Adam, sannan ya halicci mata ta daga gare shi, ita ce Hawwa'u ko? Liyaskuna ilaiha, domin ya ainihin natsu zuwa gare ta. Falan mata ga shaha, lokacin da Annabi Adam ya sadu da ita, hamalat hamlan hafifa, sai ta ɗauki ciki, ciki wanda yake mai sauƙi. Mun san al'adar ciki, ya ɗauke shi farko mai sauƙi ne ko? Sannu sannu yana girma har ya nauyi. Hadisi ya bayyana mu ne da ciki ke tasowa har ya girma. Famar rabbihi, ta shuɗe da shi. Falamma askalat da'awallah, lokacin da cikin ya yi nauyi ya kai watanni masu girma, Annabi Adam da matashi Hawa sai suka roƙi Allah. Ga yana akwai alfu ta tasniya ko? Cewa su biyu suka roƙi Allah. Rabbahuma, kuma ubangijinsu, su biyu kenan. La'in ataina salihan, in ka ba mu ɗa salihi, lanakunanna mina shakirina, za mu kasance cikin masu gode ma. Kun ga ana Annabi Adam ya ce in Allah ya bashi ɗa salihi zai gode ko? Haka ma matar Annabi Adam ta ce haka. To amma sai Allah ce falamma atahuma salihan.
فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون.
Allah Maɗaukakin sarki ce falamma atahuma salihan, lokacin da Allah ya ba su ɗa salihi, ja'ala lahu shuraka, sai suka sanya ma Allah abokanin tarayya. Dawa dawa ja'ala su biyu, lahu shuraka ko? Tunda ja'ala gana akwai alfu wadda ke nuna tasniya, su biyu suka yi wannan aikin, suka sanya ma Allah abokan tarayya fi ma atahu ma, cikin abin da ya ba su. Fata'ala Allah, Allah ya girma, ya ɗaukaka, kuma ya tsalkaka, amma yi shirku da abin da suke haɗa shi da shi na shirka. Ya ce don haka wannan aya ta nuna Annabi Adam mushriki ne. Ya ce don haka da nan har zuwa ayoyi uku huɗu masu zuwa duka bayanin ƙara tabbatar da cewa suka yi Annabi Adam tantagaryar tataccen mushriki ne. In ai magana na hannu atba'ud dalili, karantawa muka yi. Kamar yadda ya ce ƙur'ani bai cika ba, wai ɗalibin shi ke kariye shi, to ai malam shi ba shi ya ce bai cika ba, karantawa ya yi, bai san fassara ba shi yasa ya karanta, amma bai san fassara ba saboda bai tsaya ya yi karatun ba. Tunda su ma waɗannan sai su ce karanta suka yi. Wani ya ce ma Annabi ɓatacce, ya ce wa waje daga dallan fahada, Allah ya shirya da kai ɓatacce, don haka Annabi ya taɓa zama ɓatacce. Ga maganganu nan masu muni suna ɗaukowa suna yi. To amma ɗai-ɗai za mu ji su insha Allahu. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗauki shubuha ta farko, zindiƙanci na farko yau, wanda cikin lissafi shine na shidda kenan ko? Da haka za mu ɗauki kenan number 6, na shidda kenan. Yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam na aikin mahaifiyar Anas radiyallahu anhu ta dibo mai al'auran mata a cikin gidajensu a garin Madina. Yanzu da za ka ce mahaifi ne na haka, sai a yi ta faɗa, sai an je kotu, ko ba haka yake ba? Ko kuma da za ka ce shi yana haka, sai ce ka mai ƙazafi, ka mai sai ɗan iska, ka mai sai mutumin banza. Amma kuma ya zai dibin Annabi ya ce mai haka?
Sannan ya ɗauko na hadisi ya karanta. Na farko dai hadisin da ifi ne, na biyu kuma hadisin ba haka yake ba. Da ifin hadisin ko ba a bar shi a da ifin shi ba ma, sai da aka canza shi. Imam Ahmad, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, as-sabiru tahta al-mihna, shi ya zo da hadisi a littafin shi na al-Musnad, hadisi na 13,424. Al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi na 2699. Sa'an Imamul Baihaqi ya zo da shi a littafin shi na Sunan al-Kubra, hadisi na 13,501. Alhafiz ya zo da shi a cikin at-Talkhis. Haka ma dai ya zo a cikin Silsilatul Ahadith Da'ifa da dai littattafai da dama kamar Marasilul Abi Dawud, Marasil na Abu Dawud, shine Marasilu Abi Dawud a Sijistani, hadisi na 216, wanda wasu daga cikin littattafan suna nan wajen sauri an manta da wasu, ana ɗaukan kaya an manta da wasu, amma daga cikinsu akwai Al-Musnad na Imamu Ahmad da sauransu, ga sunan za mu zo kansu. So wannan hadisi idan muka koma ruwaya al'imamu Ahmad wadda ke cikin Al-Musnad, hadisi na 13,429, yana cewa haddasana Ishaq ibn Mansurin haddasana Umara an Thabitin an Anasin annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam arsala Umma Sulaimin tanzuru ila jariyatin faqala shummi awaridaha wanzuri ila urqubaiha. Wannan ita a ruwaya Imamu Ahmad. Cikin ruwaya Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi a cikin Almustadrak da kuma ruwaya ta Imamul Baihaqi a cikin Sunanul Kubra, suka ƙara bayani cewa annan nabiya sallallahu alaihi wasallam arada an ya tazawwaja mura'atan fa ba'asa bi imra'atin litanzura ilaiha fa qala alhadis. Cewa asalin hadisin tare da cewa da'ifi ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nufin ya auri wata mata, wata budurwa manzo Allah ya nufin ya aura. Ga ƙa'ida in za ka auren mace kuma sai ka dube ta ko? To kuma Annabi bai iya dubinta. Akwai sahabin da ya bi mace har cikin itacen dabino ya laɓe ta wuce domin ya kalle ta, ya cika sunnar Annabi cewa idan za ka aure mace sai ka dube ta. Kada a je a kawo maka mata ka gane ta ba irin wadda kake so ba ko? An gane? Wani ya auri mace ana faɗin ka tsaya ka dube ta na haɗin subhanallah subhanallah, shi ustazu ne. Sai gashi ya zo na kuka kusun bi gari ta. An gane wannan? To bisa ga wannan Annabi ya ce ka dube ta, ya ce matan Madina suna da wani ɗigo cikin idanunsu, ya ce in za ku aure su, ya ce ku yi ƙoƙari ku dubi idanunsu. To bisa ga wannan Annabi sai ya aika Ummu Sulaim litan zura ilaiha domin ta yi dubi zuwa ga wannan yarinya. Kuma mamacin nan guda ɗai tal, ba aika haka gidajen mutane ana dibo mai al'auran mata yi ba. Yanzu wannan hadisin kowa inganta, akwai illa ciki ne? Ka aiki wata kace da Allah je ki dibo mini wanci ki ga wace iri ce, ina son in aure ta, ko mace ɗaya. Faƙala ya ce mata shummi a waridaha, ya ce ki samo min ki sunsuno mini ƙamshin bakinta, shin tana asawaki ko warin baki gare ta? Idan tana asawaki Ahlus sunna ce kenan ko? Idan ko ba ta asawaki ya nuna ƙazama ce kuma ba ta bin sunna. Don haka yana da wahala in an aure ta a cin mata tana riƙe sallah, tana riƙe ibadodi da sauransu. Ga asawaki mai sauƙi Ko mace da aka sani da To sannan tare da cewa hadisin za'ifi ne, abin da yake son ya laɓe gare shi da Alhakim ya zo da shi, ya ce wa huwa ala sharɗi Muslim wafaqahu Zahabi. To wannan bai zama dalilin ingancin hadisi, domin kowa sa Alhakim Abu Abdullahi ne Saburi mutasahuli ne. Malamai ba su dogaro da ingantawar shi ko kuma da ifantawar shi. Haka ma don Zahabi ya yi muwafaka da shi, an samu wurare da dama da ya muwafaka da shi inda hadisi bai inganta ba. Kada in ɓata wani dogon lokaci ciki. Hadisin munkarin hadisi ne, hadisin munkari ne. Ruwa Imamu Ahmad cikin iznadi akwai Umara ibn Zazan as-Saidalani. Shi kanshi Imamu Ahmad da kanshi da ya rawaito hadisin wannan mutumin, sai da ya ce yarwi an Sabitin an Anasin a hadisa manakir. Ya ce yana rawaito hadisai daga Sabit Albunani daga Anas bin Malik, hadisai waɗanda suke munkarai. Yana rawaito munkarai shi kai ne Imamu Ahmad da kanshi. Abu Hatim ya ce yuktabu hadisuhu wa la yuhtajju bihi, laysa bil matin. Imamul Bukhari, imamul muhaddisin, amirul mu'minin fil hadis, ya ce rubbama yuttaribu fi hadisihi. Imamu Daraqutni ya ce da'ifun. Ibnu Ammar al-Mawsili ya ce da'ifun. An ka samu Ibnu Hibban ya wasa shi, Ibnu Ma'in da Imamul Ijli. Al-Hafiz ya hada mathematics din gabaki ɗaya ya gama, ya ce saduqun kasirul khata'i. Duk wanda saduqun kasirul khata'i, ruwaya ta da'ifiya ce. Sannan tare da cewa kuma idan ruwaya shi daga Sabit daga Anas ce, wannan ruwayar munkara ce. An fahimta? Sannan tare da cewa kuma an samu nakara domin da ifi ya saba masika. An gane? Da ifi ya saba masika. Umara bin Zazan as-Saidalani ya saba masika kamar yadda zan bayyana. Bisa ga wannan hadisi, hadisi munkari ne. Isnadin Imamul Baihaqi da na Alhakim guda ne. Imamul Baihaqi ɗalibin Alhakim ne, don haka ya ce Alhakim ya bani hadisi, ya ja isnadin Hakim, wanda cikin isnadin akwai Hisham bin Ali, wanda ya ce sana Musa ibn Ismail, sana Hammadu ibn Salama, an Sabitin an Anasin. Shi kuma wannan Hisham bin Ali majahuli ne. Isnadin Ahmad mun ji inda ya lalace ko? So isnadin Bai Haƙi da na Alhakim shi kuma gashi majahuli, Hisham bin Ali da ifi na saboda mi majahuli ne. Gashi majahuli kuma ya saba mu dan ajinsu. Wane ne dan ajinsu? Shine Abu Dawud a Sijistani, wanda ya sunan Abi Dawud Alhafiz. Gashi da ifi majahuli ya saba ma hafizi, siqatun sabtun abidun faqihun, ya saba ma Abu Dawud. Abu Dawud ya je ya ce ya karɓo shi daga Isma'ilu, daga Hammadu bin Salama, daga Sabit, ba daga Anas ba, mursali. An fahimta? Don haka Hisham ya saba ma Abu Dawuda, ruwaya Hisham ta zama munkara, ruwaya Abu Dawuda ko mursala ce, mursali hadisi kuma da'ifi ne. Imamul Baihaqi ya ambata ya ce kuma an samu ta ruwaya daga Muhammad bin Kasir As-San'ani, shi kuma ya ruwaito daga Hammadu bin Salama, daga Sabit Albunani, daga Anas bin Malik. To shi kuma wannan Muhammad bin Kasir As-San'ani da ifi ne. Alhafiz yana faɗi cikin Takaribut Tahzib yana cewa saduqun kasirul galat. Don haka hadisan shi da ifai ne. Sannan ya saba ma ɗan ajinsu, don haka ruwaya ta zama munkara, shi ma tashi ta zama munkara. Muhammad bin Fadl bin Arim As-Sadusi, wanda siƙatun sabtun Siƙa ne sabtun, kuma Imamul Bukhari da Muslim sun yi ruwaya gare shi, duk da yake ya samu iktilaɗi a ƙarshen rayuwar shi, amma kuma Bukhari da Muslim sun yi ruwaya ga hannun shi. Bisa ga wannan ƙa'idar, wannan hadisin hadisi ne munkarin hadisi. To ya ɗauki munkarin hadisi, ko bai iya ya yi adalci ya karanta munkarin a matsayin munkari ba, a'a, sai da ya juyar da munkarin ya mayar da shi wani abu daban, ya yi ƙarya ciki, don yana jin daɗin ya ambatan ma manzon Allah mugun abu. Ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wai ya aika mace ta je leƙo mishi al'auran matan mutane cikin gidaje a garin Madina.
Ba sai an ɗan maimaita matanin hadisin nan don kyamara ta ɗan ɗauke matanin.
Mu duba hadisin daga Anas bin Malik, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam arsala Umma Sulaimin tanzuru ila jariyatin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Ummu Sulaim ta dubi zuwa ga wata budurwa. Faƙala, ya ce, shimmi a waridaha, ki sunsuna mini ƙamshin bakinta, haƙoranta, shin haƙoranta tana aswaki ko ba ta aswaki, bakinta na wari? Idan ba ta aswaki ba ahalu sunna bace. Wanzuri ila urqubaiha, sannan ki dubi zuwa ga digadiganta. Haka Annabi ya faɗa. Alhakim ya ƙara cikin tashi ruwaya annan nabiya sallallahu alaihi wasallam arada an ya tazawwaja mar'atan, ya nufin ya aure wata mace. Fa ba asa bi mar'ati, ya aiki wata mace, litan zura ilaiha, domin ta duba, ta yi dubi zuwa gare ta. Kaga macen da zai aure ce ya aika a duba mai ko? Macen da zai aure ce aika a duba mai, kuma cikin hadisi da ifi, kuma hadisin ga da ifi munkari, amma kuma bai iya yi adalcin ma ya karanta lafazin hadisin daidai ba, a'a, sai da juya lafazin hadisin domin ya ambata ma manzo Allah mugun abu, saboda Allah ya sanya mishi sanya rayuwa ta da jin daɗin zuciya ta da sanyin ido ne Allah ya sanya mai shi cikin ya faɗi mugun abu game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dama haka al'amarin shi yake. Don haka mun ji wannan hadisin, hadisi ne wanda yake da'ifi, kuma ko da'ifi munkari. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Na biyu shine na bakwai kenan cikin shubuhohin da yake karantarwa, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi da ƙatti biyar ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha. Annabi ya ɗauki ƙatti guda biyar wai ya je da su ɗakin Ummul Mu'minina Aisha, ya ce su kwana da Aisha. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi kwata-kwata babu hadisin da manzon Allah ya ce ƙatti su kwana da Aisha, ya ce kuma su yi mata layi. Wallahi babu shi, shi ya ƙirƙiro shi. Hadisin da yake karantawa yana nufin shi ne ya fassara, ya juya hadisin, sannan hadisin da'ifi ne mutsarab, shi ma kanshi hadisin fa da'ifi ne, sannan bai iya karanta shi yadda yake ba, a'a, sai da ya juye abin da ke cikin hadisin ya faɗi abin da ya mishi daɗi. Hadisi ne wanda Imamu Abi Dawud ya zo da shi a littafin shi na Sunan. A wata nuskar za ka same shi hadisi na 540, wata nuskar 542. Ibn Majah ya zo da shi a cikin Sunan, hadisi na 752 da hadisi na 3723. Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, ya zo da shi a cikin Al-Musnad, hadisi Mai lamba 15,543 a nuska ta Al-Musnad na Ahmad, wanda yake mai aiki na Shu'aibul Arnaut. Mai aikin Ahmad Shakir kuma hadisi na 15,480. Sannan wancan mai aiki Arnaut kana iya ƙara samun shi hadisi na 15,544 da 15,545. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini, juz'i na 4, shafi na 270 zuwa shafi na 271. Ibn Hibban ya zo da shi a cikin Sahih, hadisi na 5550. Imamu Tabarani ya zo da shi a cikin Mu'jam Al-Kabir wurare shida, hadisi na 8227, 8228, 8229, 8230, 8231 da 8232.
Allahu Akbar.
Imamun Nasa'i ya zo da shi a cikin Sunan, amma ba al-Mujtaba ba, al-Kubra, a wurare guda huɗu, hadisi na 6619 da 6622 da 6695 da 6696. Imamul Baihaqi ya zo da shi a cikin Shu'abul Iman, hadisi na 4721. Sannan Imamul Bukhari ya zo da shi a cikin Tarihul Kabir a juzu'i na 4, shafi na 253, ƙarƙashin tarjama ta 3167. Ya zo da shi gajere, sannan ya zo da shi mai tsawo. Alhafiz Abubakar ibn Abi Shaiba ya zo da shi a cikin Al-Musannaf a juzu'i na 21, shafi na 486. Imamu Abdulrazzaq As-San'ani ya zo da shi a cikin Al-Musannaf, juzu'i na 11, a mujallar na 11, shafi na 25 zuwa 26, daidai hadisi na 19,802. Imamu Abu Dawud At-Tayalisi ya zo da shi a littafin shi na Musnad, juz'in farko, shafi na 588, daidai hadisi na 436. Ga dai malamai nan da dama da suka ruwaito wannan hadisin. Ga littattafan nan, kun ga Al-Musannaf nan na Abdulrazzaq.
Allahu Akbar.
Ga Al-Mu'jam Al-Kabir na Imamu Tabarani. Sannan ga Sunanu Ibn Majah.
Allahu
Ga Musnadu Abi Dawud At-Tayalisi.
Allahu Akbar.
Sa'annan ga Al-Musnad na Imamu Ahmad.
Allahu Akbar.
Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Ga Shu'abul Iman na Imamu Al-Baihaqi.
Allahu Akbar.
Ga Tarihul Kabir na Imamu Bukhari.
Allahu Akbar.
Ga dai littattafai nan daban-daban waɗanda duka sun zo da wannan hadisin. Ga Al-Musannaf na Alhafiz Abubakar ibn Abi Shaiba.
Allahu Akbar.
Duka mun duba wannan hadisi, an tattara duka ɗarƙoƙin shi baki ɗaya, hadisi ne wanda yake da'ifi. Idan alal misali muka ɗauki Al-Musnad na Imamu Ahmad, muka ce mu yi aiki da abin da yake cikin Al-Musnad na al-Imamu Ahmad, gashi nan ya zo da shi ƙarƙashin hadisin Ɗihfata bin Qais al-Ghifari, wani sahabi ne wanda na san da yawa daga cikin ku ba ku san shi ba ko? Ana kiran shi Ɗihfata bin Qais al-Ghifari, shine sunan shi. Akwai sahabbai da dama da baka san sunansu ba. Imamu Ahmad ya tattara hadisai na sahabbai ɗaiɗai har sahabi 904.
Allahu Akbar.
Ya ambaci ɓangaren hadisansu a cikin littafin shi na Al-Musnad. Wannan juz'i na 9 ne.
Ƙarƙashin hadisi na 15,480 yake cewa haddasana Ismail ibn Ibrahima an Hishamin ad-Dastuwa'i an Yahya ibn Abi Kasirin an Abi Salamata bin Abdurrahman an Ya'isha bin Dikfata bin Qaisin al-Ghifari ala kana abi min ashabi suffa. Dikfata ɗan Qais al-Ghifari wanda za mu yi magana a kan shi. Ya'ish ɗan Dikfata ɗan Qais al-Ghifari ya ce kana abi min ashabi suffa, mahaifina kasance cikin ashabu suffa. Ashabu suffa wasu sahabbai ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka keɓance kansu cikin wata rumfa a masallacin Annabi. Wannan rumfar ana kiranta da suna suffa. To waɗanda suke zaune cikin wannan rumfar su ake kira ashabu suffa. Sahabbai ne waɗanda ba su da gida inda suke zama, ba su da kowa, ba su da komi, zaune suke cikin masallacin Annabi. Nan cin su yake, nan shan su yake. Iyakaci Annabi ya karantar da su Alƙur'ani, idan akwai buƙata ya ɗibe su ya tura su su karantar da wasu mutane Alƙur'ani. Iyakacinsu ya tashi zuwa jihadi su fita. Abu Huraira ya ce wallahi ya gansu babu mai sutura wadda ka iya rufe al'aurar shi duka. Duka lage ne suke yi. Ya ce kuma ga gwiwoyinsu ga fili, ba mai sutura biyu cikinsu. Ga zafin garin Madina lokacin zafi, ga sanyin Madina lokacin sanyi, ba mai shimfiɗa, ga tanan ta kwanci, ƙasa suke kwana, ba mai abinci, sai mutum ya kun uku bai ci abinci ba. Abu Huraira ya ce mutum ya faɗi, yara su wuce suna cewa ma mahaukaci ne saboda yunwa. Sahabbai ne waɗanda Annabi yake tsananin alfahari da su. To waɗannan sahabban fa cikinsu ne Annabi ya ɗauki biyar je da su gida ne su ci abinci. Su ne wannan takadarin mutumin ke ce makatti, wanda na daga ciki irin waɗannan sahaba akwai Abdullahi bin Mas'ud. Annabi ya ce man sarrahu an ya kara alqur'ana rataban kama anzalahu Allah falyaqra'ahu ala qira'ati Ibn Ummi Abdin. Amma yau a Najeriya su Abdullahi bin Mas'ud su ne katti, la haula wala quwwata illa billah. Irin su Ibn al-Islam Salmanul Khair al-Farisi. Dattijan musulunci kenan, wanda Allah ya raya shi sama ga shekaru 350 a duniya, kamar yadda yake cikin Al'isaba fi Tamyizi Sahaba. Aljanna ma kuka take, Salmanu ya maza ya mutu ya shigo cikinta. Amma yau a Najeriya irin waɗannan sahabban su ne ƙatti. Irin su Bilal bin Rabah, Bilal Rasulillah, mu'azzin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi wata rana, domin da Annabi ya bar duniya ma Bilal kasa zama garin Madina ya yi, ya bar gari saboda bai iya zama garin Madina. Gari ya waye ya fito bai ga Annabi ba, zuciyar shi ba za ta iya ɗaukar wannan ba. Ya rayu bai ganin mahaifiyar shi, bai ganin mahaifin shi, bai ganin dangin shi, bai ganin kowa nashi. Ya haƙura, bai damu ba, amma kuma bai iya rayuwa bai ga Annabi Muhammad ba. Don haka lokacin da ma aka je fatahu Baitul Maqdis, ya biyo ya haɗu da sahabbai nan, suka ce wallahi sai ka yi mana kiran sallah, ka tuna muna kwanakin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bilal ya miƙe ya kiran sallah, wallahi dukkanin sahabbai sai da suka ji ƙarigunan su da hawaye. Ya tuna musu da Annabi Muhammad. Amma irin waɗanda su Bilal su ne kattin. Irin su Suhaib Arumi, waɗanda suka samu saɓani da Abubakar As-Siddiqul Akbar. Annabi ya dafe baki ya ce ya Ababakarin, ka ɓata musu rai? Ya ce wallahi ko ka shiga uku, wallahi ko ma ka roƙe su. Mutane ne waɗanda Allah bai lamu ne a taɓa su. Mutane ne waɗanda Allah bai lamu ne a taɓa su.
Irin su Mus'ab bin Umair, wanda fada yana cikin mutane masu gata, amma da ya musulunta ya yi haƙuri, duka dukiya da kome ya ba su baya, ya dawo garin Madina, ya zamo cikin ashabu suffa, yana sanye da fata, wannan ita ke nan ke gare shi duniya, bai mallaki komai ba. Lokacin da ya yi wa fati wajen yaƙi, aka zo wajen rufe gawar shi, wannan fatar idan an ja ta an rufe kanshi, ƙafafuwa su bayyana. Idan an rufe ƙafafuwa, kai ya bayyana. Manzo Allah ya ce ku sa ku rufe kai, ku rufe kan shi, ku sa ciyawa ku rufe ƙafafuwan shi. Haka Allah ke son ganin bawan shi. To irin waɗannan wai su ne ƙatti yau. Irin su Huzaifa bin Yaman da Salim Maula Abi Huzaifa, manzo Allah ya ce ku zul qur'ana min arba'in, min ibn Mas'udin wa Ubayyin wa Mu'adhin wa Salim Maula Abi Huzaifa. Wallahi lokacin hijira da sahabbai suka tafi, aka bar Annabi da Abubakar da Ali. Ali ya kwan bisa shimfiɗar manzon Allah, Abubakar shi kuma ya tafi tare da manzon Allah. Da aka tafi, sahabbai suka lalaba wa ya fi kowa iya karatun ƙur'ani. Aka ce ba wanda ya iya karatun ƙur'ani kamar Salim, kuma ga shi fa bawa ne fa. Shi ya riƙa ba sahabbai sallah har aka isa garin Madina. Irin su Ka'ab bin Malik Al'ansari, wanda ya karatun Sahihul Bukhari ya san wane ne Ka'ab, wanda ya karanta Sahihu Muslim ya san wane ne Ka'ab, ya san imani da gaskiya inda suka yanke cibi. Irin su Abu Zarrin Algifari, irin su Abu Huraira, irin su Abu Sa'id Al-Khudri, irin su Hubaibu bin Adil Ansari, wanda fa lokacin da ya wafati ma Allah hana ya duniya ma a mishi sallah.
Allahu Akbar.
Wallahi ƙasa ta buɗe, gawar shi ta faɗa. Sahabin da ya zo wajen ya ɗauka gawar tashi ya ce gashi zan kwance shi haka, an ɗarme gawar shi ai mata musula. Ya ce sai na ji kamar faɗuwar wani abu, in waiwaya haka, ko da na juyo, ya ce falam ara Hubaiban, ban ga Hubaibu ba. Ya ce faka anna mabtala'ahul ardu, kamar ƙasa ta haɗe shi. Irin su Zaidu bin Dafina, ga sunan sahabbai da dama. Yau ire-iren waɗannan ba su cancanci komi gare mu ba, sai mu ce musu ƙatti. La haula wala quwwata illa billah. Kuma wa ya kwashi ƙattin ya kai gida ne ko manzon Allah? Wallahi Allah bai halicci wata halitta wadda yake so kamar Annabi Muhammad ba. Allah bai halicci halittar da yake so tamkar Annabi Muhammad ba. Amma dubi Annabi Muhammad a soke shi da irin wannan, saboda a yau Annabi bai da gata a duniya. Irin su As-Siddiqul Akbar sun ƙare. Da irin Umar Alfaruk na raye, za a dibi manzon Allah a jefe shi da wannan kalman, a ce mai bunsuru, a ce mai menene? To irin waɗannan fa sahabban su ne sun kai su 300 cikin masallaci Annabi suke zaune. Annabi in ya ɗauko abinci da gidan shi ba a cinyewa, sai ya raga musu ya kawo musu. Annabi na son su, yana zama da su. Allah ya saka mai aya musamman ya yi hankurin zama da su, ya ci gaba da zama da su. Su ne mutanen zama, amma tare da haka kuma ƙatti ake kiransu. Don haka fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bihim, manzo Allah ya horo da su. Faja'ala ar-rajulu yanqalibu bir rajuli war rajulu bir rajulaini. Manzo Allah ya tashi ya gansu suna cikin jin yunwa, hankalin manzo Allah ya tashi, ya ce kowa ya ɗauki wani ya je da shi gida ya ci abinci tare da shi. Mai abincin mutum guda Ya ɗauki mutum biyu, mai mutum biyu ya ɗauki uku, haka annabi ya ce a yi. Ya ce hatta baƙitu khamisa khamsati, har sai da na rage ni ne biyar ɗin mutane biyar da suka rage, ba wanda ya ɗauke mu. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam in taliqu, manzo Allah ya ce ku zo. Ya ce fan talaqna ma'ahu, muka je tare da shi ila baiti Aisha, zuwa ga ɗakin Aisha. Faƙala, manzo Allah ya ce ya Aisha tu at'imina, ki ciyar da mu. Faja'at bi hashishatin, Aisha ta zo da wani fati haka, fa akalna, muka ci. Duk da yake ya fasara da daƙa shi ko. Sun maja'at bi haisatin, ta zo da wani nau'i kuma na fate shi ma kan shi. Za a gunta dabino a sa, a gunta nama, a gunta mai, a sa menene a hahada kaman fate kenan ko. Mislal qidat, ta ce ɗan kaɗan kamar ɗan abin gankurciya, ko kuma mu ce mi ake ce mata ya tsuntsuwan na ya ƙarama, ya candi ko. Fa'akalna, muka ci kamar abincinta muka ci. Sun maƙala, sannan ci ya Aisha tu ya ki Aisha, iskina, ki shayar da mu. Faja'at bi ussin fasharibna, ta zo da wani kohi haka muka sha, wani katon kohi. Sun maja'at bi qadahin sagirin, sannan ta zo da wani ɗan kwaf ɗan ƙarami, fihi labanun, cikin shi akwai madara, fasharibna, muka sha. To da ya kawo da ya ce to an ci an sha, wai ana sha wai kat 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 kat. Kattina annabi ya kawo cikin ɗakin mata ta suna sha kat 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 cikin fagida an ka ci. Baiti Aisha, menene bait? Ɗaki ko gida? Yanzu ban da iko in kawo baƙi na gida na cikin falo na misali. Don haka fasharibna, muka sha. Ya ce to da an sha an gama sha sai mi? Irin waɗannan mazaizan duniya in sun ci sun sha sai mi? Sai bauta Allah. Akwai abin da ya rage musu banda bauta Allah? A wai shi daga wai an ci an sa shi shawa. Ga su ɗaki Aisha kuma ya ce lokacin Aisha bata wuce shekara 15 ba, tana zariya, tana kai tana komowa tsakaninsu. Wai har yake cewa wai in ma a ce irin ka ne ka aikata haka sai dattawa su ma faɗa. Ya ce balle irin annabi. Yanzu ɗauka Aisha ce ta sa hijabi misali, ta rufe jikinta, ta zo tana aje kofuffukan. Shin waɗannan sabon shawa Aisha suke yi? Aisha ne ne matsayinta gare su? Annabiyu aula bil mu'minina.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
To akwai wanda mahaifiyar shi za ta ɗauko abinci ta kama ya shawarta? To Aisha uwa ce ga muminai, annabi uba ne ga muminai. Don haka uwa ce ko matsayin uwa ba ka aurenta yadda mahaifiyarka ta haramta gare ka haka ta haramta gare ka. Sannan mutane masu irin wannan imanin za ka dubi ka soka da irin wannan zancen. Ko zariya take tsakaninsu mahaifiyarsu ce. Kai mahaifiyarka ba ta zariya gabanka?
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن وما كان لكم أن تنكحوا وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما.
Allah ram, Allah ya maka albarka. Gashi Alƙur'ani mai girma, Allah da kanshi yana faɗi: Ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku shiga gidajen annabi hatta illa an yi uzana lakum, sai fa in an ba ku izini, ila ta'amin, zuwa ga abinci. Kun ga yanzu gashi izini na aka ba su, kuma ila ta'amin. Kamar an san cewa wannan bawan Allah zai zo, da ƙarshen aya kuma aka rufe ta da mi? Cewa ba ku fa auren mata annabi abadan, har abada. Bayan wucewar annabi shi kenan, iyayen muminai ne. Binassil Qur'ani. Don haka sun shiga gida annabi, sun ci sun sha, ya ce sai tunanin jima'i, sai shawa ta kama su. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce in shi'tum bittum, in kun so ku kwannan. Cikin gidan annabi akwai wurin da mutane ke iya kwana, akwai korido na gidan manzon Allah. Muna da map na gidan manzon Allah, yanda gidan manzon Allah yake mun san shi, da ƙofar da ke buɗewa cikin masallaci ta ɗakin Aisha. Ɗakin Aisha, ko kuma in ce gidan Aisha, haɗe yake da gidan Sauda bintu Zam'a. Su an matan manzon Allah, wa'annan gidansu yake tare. Sannan idan ka koma jiha guda kuma, ga yana an jera gidajen manzon Allah rututu na sauran mata. To mu koma nan gefen Aisha, shin ɗakin ɗai ne? Sannan babu wannan koridon, sai su fito cikin koridon su kwana su yi gadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka fassa kai ma manzon Allah kyakkyawar fahimta. Yanzu ko ɗan tasha yana kawo wai ya kawo su cikin ɗaki ne, to ya ce in shi itun bittum, in kun so ku kwannan cikin gidan. Shi kai ne ƙato nawa ka kwana gida ne? Ko shi ɗaya ka kwana? Tsakanin masu gadi ne da masu yi maimi, mutum nawa ka kwana gida ne? Sannan in ka ta gidansu, gidan uba ne, ƙato nawa ka kwana ciki? Almajiri nawa an ka aje gidansu? Ba aje almajirai ba? Su suna da yancin su aje almajirai, manzon Allah bai da yancin ya aje almajirai? Ubansu ya kai darajar manzon Allah? Ko almajirai ne sun yi darajar almajiran manzon Allah? Kuma shi gidansu almajiran ba su aikata komi ba. Almajiran manzon Allah, su manzon Allah zai kawo ya ce ku kwannan. Kuma da ya ce su kwannan, to sai mun ka ga ba mu ga sauran lafazi ba na cewa su yi mata layi. Babu shi. A kawo shi, na sai miliyan 20. A kawo shi. Wallahi ba mu da wannan tsara, amma zan faɗi, duk duniya babu wanda ke iya kawo wannan lafazi. 'Yan kogo, mutanensu da aljannunsu na dansu da na yanzu da na gaba. Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa in shi'tum, in kun so, in talaktum ila almasjid, ku je zuwa masallaci. Masallacin na annabi da gidan na annabi duk game suke. Shi yasa ma ɗakin Aisha ne ya dawo cikin masallaci, nan ne ya rauda, nan ne kabarin annabi, nan ne inda rauda yake, nan kabarin annabi. Yace fa qultu, sai na ce la'a a habal nan daliqu ila almasjid, za mu je zuwa masallaci. Sai sun ka wuce masallaci. To hadisin wannan shine fidira ce ta farko, kashi na farko. To kashi ne na biyu, Fa baina ana min sahari muttaji'un ala batni, ya ce ina kwance lokacin asuba, lokacin suhur, ina kwance, ce ina kwance akan ciki na, ya rubda ciki ko? Wata ruwa ta ce yana da wata rashin lafiya wadda ta sashi ya haka. Yace iza rajulun yarkuduni birijlihi, sai ga wani mutum yana dan turi na haka, yana tashe ni da kwana da kafa ta. Faƙala ya ce inna hazihi dij'atun yabghuduha Allahu tabaraka wa ta'ala. Wannan kwanci kwanci ne da Allah yake kyama, Allah yake ki, Allah Maɗaukakin sarki. Yace fa nazartu fa iza huwa rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai na duba sai ko gashi ashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne. Saboda wannan shawahid din zaka ga in an zo da guntun hadisin daidai nan sai ka ji an ce mai hasanul lagairi. Can inda wancan kissar take, inda an ka kwaso su an ka zo da su har gidan ma sun ka ci abincin, to wannan bata inganta ba. Menene da ifancinta? Ka je duk inda ka samu ruwayan za ka samu akwai ɗanɗan wannan sahabin wanda ake kira, wasu malamai sun ruwaito shi da sunan Abdullahi bin Ɗifata bin Qais al-Ghifari. Wasu malamai suka rubuto shi ya Ishu, suna ne ya Ishu ba Abdullahi ba, bin Ɗifata bin Qais. Wasu ka ruwaito shi ya Ishu bin Ɗifata da ha'un, an gane? Wasu ka ruwaito shi da suna Qaisu bin Ɗifata al-Ghifari. Wasu sun ka ruwaito shi ya Ishu bin Ɗigifata. Wasu sun ka ruwaito shi ya Ishu bin Ɗigifata. Haka dai an ka ambaci sunayen. To wannan in ya Ishu a sunanai, in Kaisu a suna ne, in Abdullahi a suna ne, malamai sun tabbatar da cewa majahuli ne, laisa lahu tarjama, bai da tarjama cikin littattafan hadisi. An fahimci wannan? Ibnu Abdulbarri Annamari a littafin Al-Isti'ab fi ma'arifatil Ashab, ga yanan juz'i na 2, yake cewa ukhtulifa fihi ikhtilafan kasira, an yi saɓani cikin wannan mutumin saɓani mai yawa. Watturiba fihi ittiraban shadida, kuma an yi ittirabi ciki na ittirabi mai yawa. Alhafizul Mizzi a cikin Tahzibul Kamal yake cewa an yi saɓani ciki na, ya ce ikhtilafun tawilun aridun, saɓani mai tsawo mai faɗi. Babu wanda ya san suna ne, ba a ko san suna ne ba tukun, balle a san shi awwa siƙa ne ko ba siƙa ba ne, mutum ne ko aljani, ba a ma sani ba. Ka duba ƙarƙashin tarjama ta Ɗihfata wanda shi sahabi ne, ka samu Tahzibu Tahzib juz'i na 4 shafi na 127, daidai tarjama ta 390. Tahzibul Kamal juz'i na 9 shafi na 266, daidai tarjama ta 2943. Ka samu littafin Usdul Gaba na Ibn al-Athir, Usdul Gaba juz'i na 2 shafi na 488, daidai tarjama ta 2644. Sa'annan ga Isti'ab, al-Isti'ab juz'i na 2 shafi na 332, daidai tarjama ta 303. Tajaridu Asma'i Sahaba na Imamu Zahabi juz'in farko shafi na 279. Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajar al-Asqalani juz'i na 3 shafi na 94, daidai tarjama ta 4295. Wannan marwaicin duniya ba wanda ya isa ya kama ka tarjama ta yi, don haka da'ifi ne, kuma babu inda bai fito ba cikin wannan ruwayar. Ga littattafai nan, ga Almusnad nan an ruwaita ruwayar da ɗaya fata ciki, Almusannaf na Ibnu Abi Shaiba yana ciki, sha'an nan ga Adabul Mufrad yana ciki, Sunanu Ibn Majah gashi yana ciki, Musnadu Abi Dawud at-Tayalisi yana ciki.
Mu'jam al-Kabir na Imamu Tabarani yana ciki, al-Musannaf na Abdurrazzaq yana ciki, Tarihul Kabir na Imamu Bukhari yana ciki, Shu'abul Iman yana ciki, duk inda ka duba yana ciki, Sunanul Kubra na Baihaqi, duk inda ya fito da wannan ɗan ɗan ɗin ya hituwa, kuma ba siƙa ba ne. Don haka hadisi da ifi ko maimaki a yi adalci an juya shi domin a ciwa manzo Allah mutunci, saboda mutuncin manzo Allah arhagare cikin birnin Kano.